Wani tsohon minista ya ce zai wuya a tafka magudi a babban zaɓen shekarar 2027. Ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ABU za su wakilci Najeriya a gasar ƙirƙire-ƙirƙire ta jami'o'in duniya. Sarkin tsaftar jihar Kano Jamilu Ahmad Gwarzo ya ce ya zama wajibi mutane su samarwa wuraren da suka dace domin zubar da shara. Daga ƙasashen ƙetare, rundunar 'yan sandan duniya Interpol a Najeriya ta kama wata 'yar ƙasar Chadi kan zargin hannu a wata shari'ar kisan kai a jihar Kano. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Suna na Binta Abba ya kasai ga cikakkun labaran. Tsohon ministan sufurin jiragen sama Osita Chidoka ya ce zai wuya a tafka magudi a babban zaɓen shekarar 2027 idan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta gudanar da zaɓen kamar yadda aka gudanar da zaɓen gwamnan jihar Osun. Chidoka, wanda shine shugaban cibiyar Athena Center mai zaman kanta da ba ta da alaƙa da wata jam'iyyar siyasa, ya ce hanya ɗaya tilo da za a iya yin magudin zaɓe a shekarar 2027 ita ce rashin gudanar da zaɓen. A yin wata hira a wani shirin siyasa, ya ce hanya ɗaya tilo ta yin magudin zaɓe a 2027 ita ce kada a gudanar da zaɓen. Chidoka ya ƙara da cewa yanzu abin da Najeriya ke buƙata shine ci gaba, magudin zaɓe ya zama tsohon yayi. Tsohon ministan ya ƙara da cewa a zamanance daga ƙarfe 7 na safe an fara ba da sakamakon zaɓe a Osun, ko da sun ce babu wata fasaha da za ta yi aiki, za a iya amfani da tsarin hannu, za kuma a iya sanya mutane fiye da 5,000 a gundumomi 8,000 na Najeriya a riƙa sauƙi sakamakon. Tsohon ministan sufurin ya yi kira ga shugabannin Najeriya da sai watsi da wannan ɗabi'a ta maguɗi. Chidoka ya tunatar da yadda ƙungiyoyin sa ido kan zaɓe suka iya tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Osun, yana mai cewa za a iya yin irin hakan a zaɓen 2027 idan INEC ta bar shafin IReV ya yi aiki kamar yadda ya yi a yayin zaɓen. Mazauna ƙauyen Jeli da ke ƙaramar hukumar Tudun Wada a jihar Kano a arewacin Najeriya na ci gaba da nuna damuwa game da rashin ingantacciyar hanyar da za ta riƙa sada su da makwabtansu yayin da aka samu rashi a ƙauyen. A cewar wasu daga cikin mazauna ƙauyen, matsalar ta samo asali ne sakamakon zabtarewar ƙasa wanda ya tilasta musu amfani da itatuwa wajen gina gadar da za ta riƙa amfani da ita wajen ƙetarewa da gawa. Sai dai a cewar su, halin da ake ciki ita ma wannan gada na halin ni'yasu. Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban wannan rahoto.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci muna garin Jeli da ke karamar hukumar Tudun Wada a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Waɗannan al'ummar gari suna fama da matsaloli da dama waɗanda suka jibanci ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren hanya. Kamar yadda kuke gani, wannan wata gada ce kwalli ɗaya tilo wanda al'ummar wannan yanki suka yi hoɓɓasa suka ga cewar sun samar da ita ake amfani da ita wajen ɗaukar gawa a wuce da ita yayin da aka samu asarar rayuka, biyo bayan kiraye-kiraye da suka yi ga mahukunta domin ganin cewar sun taimaka musu a gyara wannan waje. Kuma a gefe guda, wannan matsala ta zaizayar ƙasa ita ce wadda ta haifar da rushewar wata gada guda wadda ita ma take sada garuruwa da dama, kamar dai yadda za ku ji da wasu daga cikin mahukunta ko kuma manya na wannan garin yadda suka bayyana takaicinsu dangane da wannan matsalar gada da suke fama da ita da kuma zaizayar ƙasa.
Wannan gada dai mu ne da ƙoƙarinmu da niyyarmu ta alheri muka ƙoƙarta a kan mu saro itatuwa mu zo mu yi wannan gada ta makabarta. Wanda yake wannan gada ta makabarta ta kai shekaru da muna neman taimako, 'yan siyasa su taimake mu su yi mana wannan gada. Allah bai ba wani iko daga ciki wanda zai mana ba. Akwai wani lokaci da wani bawan Allah ya taɓa yi mana wannan gada da muke haura kamar haka. To amma tunda gadar lokaci ne kuma wajen yana da laushi kuma ba an ɗebe ta ne babba ba, tunda wajen yana da faɗi, shine wajen ya zo ya sake rushewa. A yanzu haka shine muka saro itatuwa muke yin wannan gada da kanmu. Saboda mun roƙa a zo a yi mana, mun roƙa a zo a yi mana, Allah bai ba da ikon wanda zai zo ya yi mana ba.
Kai ƙarshe akwai wani lokacin da matata ta kamu da rashin lafiya ta haihuwa ce.
Wallahi na ɗauke ta a mashin kafin fitan bakin hanya Allah in je Tudun Wada. Yarinyar na ciro ta akai ta rasu, kuma wahala ce ta wannan hanyar. To dan Allah dan annabi, wannan abu da muke kama mu yanzu in ka to daga Damaga zuwa nan, kai ka ce mu ba 'yan Najeriya bane. A to muna zaɓe ko ba gaskiya ba? Mun san siyasa, muna zaɓe iya zaɓe daidai gwargwado, mazanmu da matanmu. Wallahi wata ta kai ƙarfe 4 tun safe tana kan layi bata ma samu yin zaɓe, kuma sai ta yi, amma kuma abu ya gagara.
Mu muke saro itace mu zo mu kafa diraku inda za mu riƙa tsallaka muna haurawa na makabarta. To yanzu abubuwa ne suka gagare mu, itacen yayi wahala. Yasa yanzu dole sai mun ji wani zagaye ta nan wannan layi namu nan da yake ɗan gaba ɗin nan kaɗan, ta nan za mu zagaya mu hau ta kan dutse mu gangara mu shiga makabartar. Yanzu haka muke. In ta can gaba ta samu, to da muna zagaya ta wannan gada da ta haura take tafiya Riyasa da ta yanke, to da ta nan ake bi a zaga shi ma. To yanzu dai duk gashi abun ya gagara.
Kamar yadda kuka ji daga bakinsu, sun yi kira ga mahukunta a daidai lokacin da ake ci gaba da tunkarar zaɓen shekarar 2027 domin ganin cewar an gyara musu wannan gada da kuma wannan hanya, wanda har wasunsu daga ciki suka yi barazanar ƙauracewa zaɓen shekarar na 2027 matuƙar gwamnati bata waiwayi kokensu ba, duba da yadda suke shan wahala na fitan kayayyakin da suke nomawa da kuma yadda ake samun asarar rayuka wajen fitar da mara lafiya zuwa asibiti. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Jigawa ta sanar da kuɗin aikin hajjin shekarar 2027 da ta ce ya kai naira miliyan 7,672,822 ga kowane mahajjaci. Darakta janar na hukumar, Alhaji Ahmad Umar Labbo FCFA NFI, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da jami'an hulɗa da jama'a na hukumar Habibu Yusuf Babura ya fitar. Ya ce alhazan da suka riga suka biya kuɗin farko naira miliyan 7,500,000, yanzu ana buƙatar su ƙara biyan naira dubu wato naira 172,822 domin cika kuɗin aikin hajjin. Alhaji Labbo ya ce ranar 18 ga watan Satumba mai zuwa a matsayin ranar ƙarshe da mahajjatan jihar za su kammala biyan kuɗin akasa. Ya kuma umarci jami'an yanki na hukumar da su ƙara ƙaimi wajen wayar da kan alhazai tare da tabbatar da cewa sun kammala dukan abubuwan da suka dace kafin ranar tashin alhazan zuwa aikin hajjin. Hukumar ta buƙaci dukan alhazai da abin ya shafa da su gaggauta biyan sauran kuɗin kafin cikar wa'adin da aka sanya domin kaucewa tsaiko a shirye-shiryen tafiyar hajjin. Darakta janar ɗin ya yaba wa jami'an hukumar bisa haɗin kai da ƙoƙarin da suke yi wajen ganin an gudanar da aikin hajjin a cikin nasara. Ya kuma bayyana godiya ga gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar A. Namadi, bisa tallafin da yake baiwa hukumar wajen gudanar da aikin hajjin. Biyo bayan mutuwar wasu almajirai huɗu a Katsinawar Ungogo a karamar hukumar Ungogo sakamakon cin wani kifi da ake zargi yana ɗauke da guba. Masana sun yi kira ga al'umma da su kula da yadda suke zubar da abubuwan da ka iya cutar da lafiya. Sarkin tsaftar jihar Kano, Jamilu Ahmad Gwarzo, ya ce ya zama wajibi mutane su samar da wuraren da suka dace domin zubar da shara da sauran abubuwan da ka iya yin illa ga lafiyar jama'a.
Yana da kyau a ce mutanen da Allah ya ba dama, suna da hali, suna da kuɗi, to ya zamanto sun kafa kamfanoni irin waɗannan na kwashe shara. Domin inda aka ci gaba, ba gwamnati ce kaɗai take ba, wannan shara da ake maganar shara ta koma kuɗi. Maimakon ka ɗauki kuɗin ka kai wani guri ko ka tara ka ajiye, a'a, ka samo da yara sana'a, sannan ka kuma ainihin ka gyara gari, ka gyara unguwarka, ka taimaka wa gwamnati. Saboda haka in ba mu taimaka wa gwamnati ba, wa za mu taimakawa? Ka ga mutum ya zauna yana ganin shara ga tana ƙofar gidansa, amma da ka juya ta ka juya ta ga wani ya ɗebo ta ta zama kuɗi. To ni dai ina ba da shawara gwamnati ta ci gaba da yi, ta ƙara bunƙasa wannan harka ta kwashe shara. Domin sharan nan tana haifar da abubuwa daban-daban. A kamar yadda aka faɗa, akwai mutane da za ka gansu sun zo, yaro ne aka ba shi ya je zubar da shara. Da ya zubar da shara inda ya ga dama ya zubar, sannan kuma wani abu ya je ya ɗauko, kuma yaro ya ci ko almajirai da sauransu sun sa hannu sun ci. Idan ka zamanto abincin nan, tunda har yanzu Allah bai sa mun ci gaba ba, don da mun ci gaban akwai selection da ake na abinci. A shara, shara a ware wannan, a ware wannan, a ware wannan. Da farko na yi maganar asibitoci. Asibitocin nan mun zagaya, muna zagaya, muna gaya musu, muna faɗa a gidan rediyo.
Ita ma gwamnati ta shigo ta rinƙa faɗa a gidan rediyo, tana hira da mutane, ɗauko mutane wanda suka san me suke, wanda suka san harkar tsafta, su rinƙa ba su lokaci, awa 1 ne, minti 30 ne, minti 20 ne, ya danganta. A baka kai ma ka faɗa, ka ba da gudunmawarka, a rinƙa faɗakar da mutane. Rashin faɗakar da mutane shi yake kawo mutane wani ya ce bai sani ba, kuma tabbas bai sani ba. Amma ana gaya mai yana zaune yana jin rediyon sa, yana shagonsa ne ko yana ƙofar gida ko yana ina ne yana jin, zai ce to abu kaza ashe ba daidai ba ne. Don akwai wanda ba su sani ba, wanda kuma sun sani za a tunatar da su. To ka ga idan aka ce maka asibiti da ba tsafta, ai ba daɗi. Akwai asibitocin da muka je kamar yadda na faɗa. Mun jejje mun ga gurin wani lokacin ba su da gurin zuba shara. Wurin ana zuba sharan ba a san inda ake managing ɗinsa ba. Yadda za a kwashe, za a yi kaza, za a yi kaza. Sannan kuma ya kamata kullum shawarar da nake bayarwa, akwai malaman tsafta ga su nan da yawa. Sun yi karatun ba aikin. Saboda gwamnati ta ɗauke su ta kai su asibitocinta. Mutum biyu ne, mutum ɗaya ne, mutum uku, ya zamanto akwai ainihin wakili na harkar tsafta kaɗai.
Ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ABU za su wakilci Najeriya a gasar ƙirƙire-ƙirƙire ta jami'o'in duniya ta Tenactos da za a gudanar a birnin Sao Paulo na ƙasar Brazil. Za a gudanar da gasar ne a watan Nuwamba, kuma sun samu wannan damar ce bayan da suka lashe gasar ta ƙasa da aka gudanar a Najeriya. Ƙungiyar wakilan ta Tenactos ta jami'ar ta zama zakaran Najeriya a gasar ta shekarar 2026 wadda aka gudanar a Lagos daga ranar 11 zuwa 15 ga watan Agusta. Gasar ta haɗa da ɗalibai daga jami'o'i da kwalejin fasaha daban-daban na ƙasar. Nasarar ta ABU ta samu ne sakamakon wani aiki da ƙungiyar ta gabatar kan magance matsalolin da ke addabar noman tumatir, musamman ƙwari da suke lalata tsirrai kafin girbi da kuma asarar amfanin gona bayan girbi. Mai ba da shawara ga ƙungiyar, Farfesa MK Aliyu, ya ce nasarar ba ta rasa nasaba daga irin bincike, haɗin gwiwa da al'umma da kuma jajircewar ɗalibai. Hukumar kwastam ta Najeriya ta kama wani mai shigo da kaya daga ƙasashen waje da wata mata mai fitan kaya bisa zargin shigo da bindigogi 399 ba bisa ƙa'ida ba ta tashar bakin ruwa ta Tin Can Island da ke Lagos. Kwantarola janar na hukumar kwastam, Bashir Adewale Adeniyi, ya ce an gano bindigogi ƙirar Georgia Pump Action guda 399 ne a cikin wani kwantena da ya iso tashar a watan Yuli. Ya bayyana cewa masu fasakorin sun kwankwance bindigogin tare da ɓoye su a cikin kwantenar domin kaucewa bincike jami'an tsaro. Ya ƙara da cewa bayan da aka sake haɗa makaman, jami'an kwastam sun samu bindigogi 399 da kuma sassan bindigogi 535. Ya ce an kama ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin a yayin da yake ƙoƙarin fitar da kwantenar daga wani wurin ajiyar kaya. Za a gurfanar da su a babbar kotun tarayya da ke Legas a ranar 25 ga watan Agustan nan. A cewar hukumar, za ta ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinta domin daƙile shigo da haramtattun makamai da sauran abubuwan da ke barazana ga tsaron Najeriya. Labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallo da sauraron labaran da sauran shirye-shirye mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kan 'yan sandan duniya Interpol a Najeriya ta kama wata 'yar ƙasar Chadi, Mahadinijiriya Abdullahi, wadda hukumomin ƙasar Chadi ke nema ruwa a jallo kan zargin hannu a wata shari'ar kisan kai. An kama Mahadijiriya Abdullahi a ranar 5 ga watan Agusta 2026 a Railway Quarters da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a nan jihar Kano bayan musayar bayanan sirri. Bayan gudanar da bincike kan lamarin, kotun ɗaukaka ƙara ta Jamaina ta bayar da sammacin kama Abdullahi da wata da ake zargi mai suna Fatima Sunusi Muktar a ranar 22 ga watan Yunin 2026. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce bayan kama Abdullahi an mayar da ita zuwa Jamaina, babban birnin Chadi, ta hanyar Lome na ƙasar Togo domin fuskantar shari'a.
An gudanar da aikin ne tare da haɗin gwiwar Interpol Najeriya, 'yan sandan duniya reshen Najeriya da kuma Interpol Chadi, 'yan sandan duniyar reshen Chadi, a wani ɓangare na haɗin gwiwar ƙasashen biyu wajen ganowa tare da cafke mutanen da ake nema ruwa a jallo kan manyan laifuka. Rundunar ta ce lamarin ya sake nuna cewa masu laifin ba za su iya tserewa hukunci kawai ta hanyar tsallake iyakokin ƙasashe ba. Shugaba Hakainde Hichilema na Zambia ya lashe zaɓen ƙasar da gagarumin rinjaye wanda ya ba shi damar ci gaba da jagorantar ƙasar a wa'adi na biyu da zai shafe shekaru 5 a karagar mulki, a wani yanayi da zargin maguɗi ya dabaibaye zaɓen mai cike da sarƙaƙiya. Sakamakon da hukumar zaɓen Zambia ta fitar a yau Talata ya nuna cewa shugaba Hichilema ya saɓi kashi 61.4 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da babban abokin hamayyarsa Brian Mundubile ya samu kashi 38. Shugaban hukumar zaɓen Zambia Mwangala Zaloumis ya bayyana cewa bisa sakamakon da suka tattara ya nuna cewa Hakainde Hichilema ne ya lashe da gagarumin rinjaye. Wannan ne karo na bakwai da Hichilema ke tsayawa takarar neman shugabancin Zambia, kuma dama tun farko shi aka yi tsammanin zai ci, lura da tasirinsa na kasancewa wanda ke kan mulki. Shi kuwa Mundubile wannan ne karan farko da yake tsayawa takarar. Bayan sanar da nasarar, an ga dubban magoya bayan Hichilema bisa titunan birnin Lusaka sanye da jajayen kaya da ke nuni da jam'iyyarsa ta UPND, suna raye-raye da kuma kaɗe-kaɗen murnar nasarar. Cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaba Hichilema mai shekaru 64 ya gode wa jama'ar ƙasar kan yadda suka sake nuna amincinsu a gare shi wajen sake zaɓensa a matsayin jagoransu. Amincewar jama'ar Amurka da shugaban ƙasar Donald Trump ta ragu zuwa kashi 33 cikin 100, matakin da ya zama mafi ƙanƙanta tun bayan da ya fara wa'adinsa na biyu. Binciken da aka gudanar na tsawon kwanaki 4 kuma aka kammala ranar Litinin ya nuna cewa kashi 64 cikin 100 na waɗanda aka yi wa tambayoyi ba su amince da yadda Trump ke gudanar da aikinsa a fadar White House ba. Wannan sabon matakin ya yi daidai da mafi ƙanƙantar amincewar da Trump ya samu a wa'adinsa na farko, wanda ya kai kashi 33 cikin 100 a watan Disambar 2017. Rahoton ya nuna cewa farin jinin Trump ya fuskanci koma baya, musamman bayan da ya bayar da umarnin kai hare-hare kan Iran tare da Isra'ila. Yaƙin ya shafi kusan kashi 1 cikin 5 na kasuwancin man fetur na duniya, lamarin da ya haifar da tashin farashin man fetur kuma ya ƙara wa 'yan Amurka matsin tattalin arziki. Madalla, da rahoton labaran namu ya kammala. Kafin mu sallama, da farko kun ji cewa tsohon ministan sufurin jiragen sama Osita Chidoka ya ce zai wuya a tafka magudin a babban zaɓen shekarar 2027 idan hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta gudanar da zaɓen kamar yadda aka gudanar da zaɓen gwamnan jihar Osun. Ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ABU za su wakilci Najeriya a gasar kirkire-kirkire ta jami'o'in duniya ta birnin Sao Paulo na ƙasar Brazil. Sarkin tsaftar jihar Kano Jamilu Ahmad Gwarzo ya ce ya zama wajibi mutane su samar da wuraren da suka dace domin zubar da shara da kuma sauran abubuwan da ka iya yin illa ga lafiyar jama'a. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan sandan duniya Interpol a Najeriya sun kama wata 'yar ƙasar Chadi, Mahadijiriya Abdullahi, wadda hukumomin ƙasar Chadi ke nema ruwa a jallo kan zargin hannu a wata shari'ar kisan kai a jihar Kano. Labaran namu kenan. Suna na Binta Abba ya kasai da na karanto nake cewa mahuta lafiya.